A littafin Aƙidar Mu kashi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mami ta ɗago tana kuka, ta kalli mama ta ce, "Wallahi mama, ban taɓa cin amanar ku ba." Mama ta katse ta, "Mami, hankalinki zai kwanta, za ki zama ajalina, domin da in ganki kina naƙudar shege gara mutuwa ta." Ina ga wanda gabata ana muka dakata. Na gode sosai, kuma wallahi ba zan taɓa ya. Mami ta saki kuka sosai tana kankame kafar mama ta furta, "Wallahi tallahi mama, ba shege ba ne, halak ne. Ki tambayi goggo ma, tambayi goggo ma ta sani." Cikin wani tashin hankali da niyyar miƙewa, gajiri kamar za ta faɗi, mami ta riƙe ta tana kuka. Goggo ma miƙewa ta yi, sai dai mama ta fara tari sosai. Kwantar da ita goggo ta yi, mami ta ƙara zama gefenta tana furta, "Mamana, don Allah ki yafe min, wallahi tallahi cikin aure ne. Mama, ki tambayi yaya Salman da goggo su duk." Goggo cikin tashin hankali ta matso ita ma ta riƙo ɗayan hannun mama tana hawaye ta ce, "Ya haka? Ta ya haka cikin mami na aure ne?" Kallonta mama ta yi ta ce, "Asma'u, kina da hankali? Ta yaya mami ta yi aure har ta yi ciki, sannan ni ko kawunsu wanda shi ke ɗaura musu aure ba mu sani ba?" A jiya zuciya gwaggo ta yi tana share hawaye ta ce, "Don Allah ya ki kwantar da hankalinki, na baki labarin duk abu da faru tun daga farko." Ta yi kenan. Ni fa naku ɗan Bello. Wannan mara jin maganan nan, kar ku manta labarin namu na yau na Six Dramas ne, wato na cin gindi. Na gode sosai. Jin shiru ya yi yawa suka tambayi nurse abin da ke faruwa. Ta ce musu matar nan ce tana ta kuka, kuma wanda na kira su sun yi wanda na kira su suna yi da haka. Sai gwaggo Hanne ta ce, "Mu ƙarasa ga jikinta mu gani ko." Suna tsayuwa a ƙofar gwaggo ta fara magana, su ma suka tsaya, babu wanda ya san da tsayuwarsu. Tsakanin gwaggo ma mami tsabar tashin hankali gwaggo ta fara magana, "Bayan mutuwar auren mami da Safuwan da kwana 9 na zo, Salmanu yake bani labarin yadda yake ta lallaɓa mami akan ta yi haƙuri ta koma gidanta, domin shi abin da ya yi wa Safuwan ba wai don ya lalata aurensu ba ne, sai don ya nuna wa Safuwan rayuwa ba ta da tabbas, yau in kai ne, gobe ba kai ba ne. Ya kamata ya bar mami da ci gaba da karatunta, tun da ma gashi lokacin watan su 8 da aure amma babu rabo. Ya ce wataƙila ma rabon na can nesa ne, ya bar ta ta yi amfani da lokaci ta gama karatunta, ko da za ta yi babu aiki, tunda ga ƙanin zancen ma yana karatun kuma ba su yi aure ba. Ya ce sam Safuwan ya ƙi amincewa, shi kuma baya son faɗa miki, kada ki masa faɗa ki ce ina ruwansa. Ya ce ranar da Laila suka je sallamar mami za su koma makaranta, mami hankalinta ya tashi sosai kan karatu, har ta kira shi ya ce mata shi yayi yayinsa, Safuwan yaƙi in ya faɗa wa babansu baba bayan Safuwan zai bi, don haka ki haƙura ko ki fara masa ko ki faɗa masa da kanki. To a ranar ne ta yi masa a ranar ne ta yi masa ta faɗa masa da kanta, wanda hakan ya jawo musu rigima, har ta furta masa cewa ita fa dama ba ta son sa, kawai dai zumunci ne, tana ƙaunarsa ne saboda zumunci, wanda hakan ne ya fusata Safuwan ya mare ta, har ta ce masa ita ba mari take so ba, saki take so in ya isa. Shi kuma shaiɗan ya yi galaba a kansa ya zuga shi inda ya bata saki. A take ya dawo yana nadama tare da faɗa wa iyayensu wai Salman ne ke zuga ta. To ni ma nayi da mami ta yi haƙuri, tunda Safuwan na biyo ta akan ta koma ta ƙi, kuma babansu baba shi ma a lokacin sai ya yi fushi da Safuwan.
Cewa yayi saki cikin gaggawa, don haka ba zai mayar masa da Mami ba sai ya ƙara hankali. Ya san cewa mata haƙuri ake yi da su. Da wannan damar ne Salman ya ce min su nema wa Mami gurbi a gunmu ta zo ta zauna, saboda yana so ta yi nesa da gida ta mayar da hankali ta yi karatu. To shine har ta faɗa miki a lokacin kika ce Allah tabbatar da abin da ya fi alkhairi. To muna ta shirin fara karatu, Mami saura kwana 4 ta zo, sai Salman ya kira ni ya ce na zo mai wani muhimmin magana ne. Me ya faru? Na zo a lokacin kika tambaye ni, na ce miki na zo ne mu tafi tare da Mami. To a ranar Salman ya ce min mu je, ogansa ce ke son yin magana mai muhimmanci da mu. Wannan kenan. Ko da muka isa muka gaisa, sai ta kalle ni ta ce tana ɗan ƙwalla, ta ce taimako take so mu yi mata. Ganin ta daɗe da Salman, ta yaba sosai da hankalin shi da nutsuwarsa. Ta ce akwai yaron yayarta da ke aiki a ƙasar waje, to yana da hannun jari a wani kamfani, amma kamfanin na gado ne wanda wai mahaifiyarsa ce ta rubuta ta ba da wasiya cewa kada a bashi nasa ɓangaren sai ya yi iyali. To shi kuma baya son ma yin aiki a kamfanin. Ita Hajiya da yaron suna da ƙasar da suke so su koma, to kuma dole ya tattara kan ƙadarorinsa kafin ya koma can. Gwaggo ta ɗan yi shiru kafin ta ci gaba, don haka take so Salman ya taimaka mata da ke ta san Mami ta ce ya amince a ɗaura auren Mami da yaron domin su kai ta a can ƙasar. Idanun mama ne suka fito. Gwaggo Jummai ta furta inna lillahi. Nan duk aka juya kan Gwaggo ta yi shiru, idanunta suka ƙara fitowa waje, duk ciki suka ƙara shiga gaba ɗayansu. Mami na sunkuye, hannu mama tana hawaye. Safwan ya kalli Gwaggo ya ce, Gwaggo, muna jinki. Hawaye ta fara sosai ta ci gaba ta ce tana so mu ba ta aron Mami ko na wata 3 ko wata 4, za ta kai ta kowa ya ganta, sannan su ɗan zauna tare. Kan duk yadda ya ce eh, yaron yana da iyali sosai. Muka tsorata da abin, inda Hajiya ta kalli Salman ta ce, don Allah ka taimaka min, wallahi yaron shi kaɗai yayata ta haifa, ba na son komai nasa ya salwanta. Akwai abin da nake son tsamowa daga ciki wanda na rayu akan wannan burin tun bayan rasuwar iyayensa. To kuma burina ba zai cika ba sai bayan na tattara masa dukiyarsa ya koma ƙasar da yake so ya koma. Nan ta shiga kuka sosai, hankalinmu ya tashi, tausayinta ya kama mu, duk jikinmu ya yi sanyi. A matsayina na uwa na san abin da take ji. Na kalli Salman na ce, babu komai, mun amince. Salati 10 Hanne ta fara. Safwan ya ce, please Goggo. Ta yi shiru tana ƙwalla. Goggo ta ci gaba da nan ta faɗa mata cewa tare da Mami za su tafi ma bayan ɗaurin auren, sannan shi ba tare da su zai zauna ba, ma'ana babu alaƙa da za ta shiga tsakaninsu da Mami. Hakan ya ƙara kwantar ma da hankali, musamman halin Mami, ita ma ba shashasha ba ce. Muka amince, inda a washe garin ranar Salman ya shirya ɗaurin auren a Sheikh Jafar Kanyu Doza kusa da gidansu abokinsa Faisal, inda shi da kansa ya karɓi auren Mami da yaro. Sosai Hajiya da mijinta suka yi taro gun ɗaurin auren. Ƙwalla Safwan ya share. Gwaggo ta ci gaba, inda aka yi bidiyo sosai wanda za su kai ƙasar. Kwana 2 bayan haka ya ranar da muka sallame ku akan za mu wuce Bauchi, Abuja muka je muka raka Hajiya da Mami. Ta share ƙwalla ta ce, "Kuma lokacin zuwa lokaci Hajiya na tura mana bidiyo domin sannan muna waya da ita." Kuma ashe can ma ta saka Mami a makarantar koyon aikin karɓar haihuwa domin rage wa Mami tunani da zaman gida. Watan Hajiya ɗaya da rabi da dawowa ta bar Mami, amma ta bar ta ne tare da wata tsohuwa goggonsu domin tsare Mami da kuma tabbatar da babu abin da ya faru da ita har wa'adin ya cika. To dama akan sai nan da sati 4 za ta dawo ma. Baba da ya ce ta dawo ne ya sa mu muka yi wa Hajiya bayani, ta je ta ɗauko Mami. Wannan shine abin da na sani. Salati duk suka fara magana yi suka fara yi, inda Dada ta matsa can kusa da Mami ta riƙo ta, suka zo suka zauna. Ta kalli Mami ta ce, "Mami, haka ne?" Mami na hawa ta girgiza kai. Dada ta ce, "To ta yaya kika samu ciki idan har ba abin da ya shiga tsakaninku da shi?" Hawaye take yi sosai, ta sunkuyar da kai. Kallon su da ta yi ta ce, "Please, duk su je su ba mu waje, za mu yi magana da ita." Duk suka fita, kowane jikinsa a sanyaye. Aka bar Mami da Mama da Dada. Ta kalli Mami ta ce, "Mami, na san kina da hankali da nutsuwa. Ina so ki bani labarin abin da ya faru bayan isar ki ƙasar." Shiru kusan na 13 minutes Mami ta yi, ta fara magana a hankali. "Lokacin da muka isa da Hajiya, daga shi ni sai ita sai wata tsohuwa. An yi walima sosai a gidan na zuwa na, sai dai shi ba a gidan yake kwana ba. One week da zuwa na, Hajiya ta saka ni a school wanda motar school ɗin ke kai ni ya kuma dawo da ni. Babu wata alaƙa tsakanina da shi, sai dai in za su yi baƙi, sai a ranar ya zo mu har baƙin su tafi kafin ya tafi. Shi ma haka har Hajiya ta dawo Najeriya." Sai ta yi shiru tana hawaye. Dada ta riƙo hannunta ta ce, "Mami, kar ki manta ke da Fauza duk ‘ya'yana ne, duk ‘ya'ya ne a gurina. Ki faɗa min." Ta share hawaye ta ce, "Sai bayan zuwan Hajiya idan zai yi baƙi ya zo, to kusan to sun tafi, sai shi baya tafiya, ya kwana amma a can ɗakinsa. Wata rana ya ƙi, wata rana ya yi baƙi. Bayan na gaishe su na ɗan zauna, na ga dare ya yi nisa, ba su da alamar tafiya. Na bar su na je na kwanta. Ban san lokacin da suka tafi ba, sai dai na farka sakamakon ƙishin ruwa da ya dame ni. Na fito kicin ina ɗaukar ruwa, sai na ji ya riƙo ni. Na fisge jikina da ƙarfi har ruwan ya zube. Na zame zan faɗi, ya riƙo ni jikinsa ya ɗauke ni zuwa ɗakinsa ya kulle. Na yi ta ƙoƙarin ƙwatar kaina na kasa, har ya yi abin da zai yi da ni. Na fara hawaye, Mama na hawaye, sai ta yi shiru. Dada ta ce, "To me yasa baki faɗa wa Hajiya abin da ya faru ba a lokacin?" Shiru Mami ta yi. Dada ta sake cewa, "To tun daga lokacin babu abin da ya ƙara faruwa." Mami ta yi shiru. Dada ta ce, "Mami, kin ce bayan tafiyar Hajiya kenan, yanzu watanni kusan 3 kenan, ke kuma cikin jikinki 2 weeks ne kawai. Bayan wannan ranan ya ci gaba da saduwa da ke ne?" Hawaye ta sauke sosai kafin ta girgiza kai. Tana shiru tana tunanin wani abu wanda su kansu iyayen nata ba su tuna ba, amma ya ta shiga kogin tunani. Abin da kuma take tunani shine tana tunanin zundumemiyar buran Hayat ne, inda yake cin da take jin daɗi take nishi a a a a. Su kuma suna kallon ta dai sun rasa me take tunani haka. Ta yi kenan. Kai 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 kai, yan mata. Ta kuma rungume kafar Mama tana furta, Mama, don Allah ki yafe min. Mama kuka take yi sosai. Mami ta ci gaba da roƙonta har Goggo kamar an shure ta ta ji mama na wani irin tari. Suka koma kanta da sauri suna shiga kuka tana kallon mami ta furta, "Na yafe miki, Allah ya yafe miki, Allah ya miki zaɓi na alkhairi da mafita, ki nemi mafita a gurin Allah." Mami ta share hawaye ta ce, "Mama, na tuba, na tuba mama." Ta riƙo hannun Goggo ta ce, "Asma'u, na yafe miki, amma ki gyara halinki. Uwa ta gari ba haka take ba." Ta fara tari da ƙarfi, duk suka gigice. Goggo ta fita kiran dokta. Mami ta ce, "Mama, bari na dawo, bari na kawo miki ruwa." Ta fita ita ma kamar za ta faɗi. Wall ɗinta ta je ta ɗauko faro, sai dai tana shiga ta ji Goggo na zunduma ƙara. Mami ta yadda bottle ɗin hannunta ta ƙarasa daga nurse. Ta ga nurse na rufe wa mama fuska, ta saki ƙara, ita ma ta faɗi sumammiya. Hankalin Goggo ya ƙara tashi, wai ina Salman yake? Goggo furtawa ta yi a ranta. Haka nurse suka tafi da mami, aka kirawo Safuwan da yanzu suke isa Kinkinau. Ya ɗaga wayar aka sanar da shi mama ta rasu. Wani irin firgita ya yi, ya yi fakin ya fara faɗawa sauran. Hankalin kowa ya tashi, aka suka fara salati, wasu suka saki kuka, musamman Dada Laila. Nan suka ƙarasa shiga gidan suka sanar da baba, da shi ma hankalinsa ya matuƙar tashi, inda ya shirya za su anso gawar mama. Tunda Momi ta bar asibiti bata koma gida ba, wajen wata ƙawarta ta je ta yi wanka, ta bar kayanta, ta nemi flight na dare zuwa Najeriya. Cikin sa'a ta samu, inda ta yanke hukunci direct gidan su mami za ta wuce. Ko me zai faru dole mami ta biyo ta, tun da har yanzu Hayat mijinta ne. A dole ta sallami mami, duk suka yi Kinkinau. Can aka yi wa mama sutura, aka kai ta gidanta na gaskiya. Mami ta yi kuka kamar ranta zai fita. Ga Salman na ta kiranta, layinta babu. Duk girman Kaduna an neme shi babu. Abokansa kaf an bi su babu labari. Haka aka haƙura ana jira jin ta inda zai ɓullo ga ya ga mami. Kowa ga mami zai tausaya mata. Ga laulayi yanzu ya saka ta a gaba. Sannan Dada sun hana kowa ya sanarwa baba abin da ya faru. Ranar rasuwar har sai an yi kwana 7 ɗin mama. Ko da Momi ta shigo Kaduna, direct ta wuce Wada Majos. Duk aka ce ba sa nan, amma ta je Kinkinau aka mata kwatance, nan aka faɗa mata mamarsu ce ta rasu. Ta jajanta musu kafin ta nufi Kinkinau, domin mijinta yana Germany, dama shi ba mazaunin nan ba ne. Ko da Momi ta iso Kinkinau, gidan na cike da mutane. Haka ta ga wani, ta ce masa ta zo gidan baba ne. Ya ce mata to. Ya je ya faɗa wa baba. Baba ya ce a kai ta falonsa. Aka kai ta. Ya ɗan jima kafin ya ƙaraso. Bayan sun gaisa ta fara magana, "Na zo ne akan maganar Farida." Baba ya kalle ta ya ce, "Daga ina?" Ta ce, "Ni surukanta ce, ɗana take aure." Ƙirjin baba ya buga, bai gane ba, ya ce, "Wace Farida? Ko kin yi ɓatan hanya ce mami?" Kallonta baba ya shiga yi kamar mahaukaciya, sai ya ga Dada tana shigowa. Nan ta kuma ji ta yi maganar Momi, don haka ta zauna kusa da baba ta kunna wayarta. Baba yana sauraro tun daga maganar Goggo har na mami. Wani irin mugun ɓacin rai baba ya ce wa Dada Ta kira masa Goggo. Ko da Goggo ta iso ta fara kuka. Baba ya ce, "Haka ne duk abin da na ji da kuma wanda wannan matar ta faɗa?" Share hawaye Goggo ta yi ta ce, "Haka ne," amma ya sake dakatar da ita da hannu. Salman Hajiya ta yi karab ta ce, "Ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta da safe, sannan a daren ranar ya sadu da ita, wanda kowa ya san duk namijin da ya saki matarsa ya kuma dawo ya sadu da ita, ya mayar da aurensa kenan." Baba ya kama kansa. Gwaggo ta ce, "Ya sake ta kawai Hajiya, kuma da hannunki kika ba mu takardan." Baba da Dada cikin ɓacin rai suka kalli Gwaggo suka ce, "Ki je ki kawo mana takarda, sai a ci gaba daga maganar ta inda aka tsaya." Fita ta yi ta ɗauko hijabi ta nufi waje. Ranan Salman ya ce mata takardan na saman wardrobe ɗinsa, ta ɗauko. Wannan kenan. Tun da ta fita Baba ya yi shiru, wani irin baƙin ciki yake ciki mara iyaka. Me ke faruwa? Ya ɗaura aure kan aure? Ba ma wannan ba, Salman da Goggo sun wulaƙanta shi, sun ci zarafinsa, shi ma yanzu wani mataki zai ɗauka? To ma waye wanda suka aura wa Mami? Ɗagowa ya yi cikin yanayin rashin walwala ya kalli Hajiya ya fara magana, "Yanzu idan irin abin da ya faru da Mami ya faru da ‘yarki, ya za ki ji?" To ai kenan, caskalan gindi da gura kenan. To ai kenan, ni na kuɗan Bello. Mu haɗu a na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai.